Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa ɗaukacin gwamnonin jihohin ƙasar nan wa'adin kwanaki 7 da su bayar da tabbataccen ra'ayi kan shirinsu na farfaɗo da noman abinci a jihohinsu. Tinubu ya ba da umarnin ne a taron Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa karo na 142, wanda gwamnonin jihohi da wasu mataimaka suka halarta a fadar gwamnati da ke Abuja. Ya kuma bayyana shirin tallafawa gidajen marasa ƙarfi wanda zai baiwa iyalai 100,000 a kowace jiha tallafin naira 50,000 na tsawon watanni 3. Ya kuma ware naira biliyan 155 na kayan masarufi da wata naira biliyan 540 domin samar da gidaje wanda jihohi 36, ciki har da babban birnin tarayya, za su amfana da shi. A yayin da yake jaddada muhimmancin bunƙasa noman abinci a ƙasar nan, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin jihohin ƙasar nan da su haɗa kai don biyan buƙatun 'yan ƙasa, inda ya bayyana aniyarsa ta bayar da tallafin da ake buƙata domin ganin 'yan Najeriya sun samu sauƙi daga halin ƙunci. A nan kuma ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Katsina AFAN ta yi kira ga gwamnatin jiha da ta taimaka musu wajen shawo kan tsutsotsi da ke lalata amfanin gonakinsu. Shugaban ƙungiyar AFAN na Katsina, Alhaji Ya'u Umar Goje-Goje ne ya yi wannan kiran a lokacin da yake zanta da manema labarai a ranar Laraba a Katsina. Ya ce roƙon ya zama dole domin a duk lokacin da tsutsotsin suka mamaye gonaki, sai su cinye jikin shukar, wanda hakan ke sa amfanin gonakin lalacewa. Umar Gojo-Gojo ya ce matsalar ta yi yawa a wurare musamman ƙananan hukumomin Batarawa da Mani da Daura da Funtuwa. Ya ce tsutsotsin sun fi cin sababbin amfanin gona da aka shuka kamar masara, dawa da gero. Shugaban ya shawarci manoma da wannan matsala ta shafa da su riƙa amfani da maganin kashe ƙwari da aka ba su domin kashewa da hana tsutsotsin yaɗuwa. Yayin da masana ke gargaɗin samun ƙarancin abinci a bana a Najeriya, manoman da ke zaune a yankin Birnin Gwari a jihar Kaduna na bayyana damuwa game da yadda ake samun ƙaruwar yawan hare-hare da 'yan bindiga, musamman akan manoma. Wasu daga cikin manoman da ke yankin sun ce wannan al'amari ya sa da yawansu sun daina zuwa gona sun koma zaman gida, al'amarin da ake ganin zai iya ƙara munana matsalar ƙarancin abinci da yanzu haka ake fama da ita a ilahirin ƙasar nan. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da damuna ke ƙara kankama a arewacin Najeriya, lokacin da ya kamata manoma su duƙufa wajen shuka. Sai dai wani daga cikin manoman yankin ya shaida cewa a cikin sati biyun da suka gabata, a kullum sai 'yan bindigar sun ɗauki mutane kama daga ƙauyukan Randagi da Kakangi da Dagara da Rema da kuma Bugai. Shi ma wani manomi ya ce a baya-bayan nan jama'ar garuruwa na yankin Birnin Gwari sun sha yin sulhu tare da ƙulla yarjejeniya da 'yan bindigar don su bar su su yi noma, amma sai daga baya su saɓa alƙawari. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce tana sane da wannan hali da jama'ar na yankin Birnin Gwari ke ciki, kuma ta ce ba za ta ci gaba da zura ido ba. Yankin na Birnin Gwari dai ya zama tamkar babban ɗan yatsa ne a harkar noma, wanda galibi aka yi ittifaƙi cewa yana sahun gaba wajen samar da kayan amfanin gona na ci da na sayarwa masu ɗimbin yawa, ba wai ga jama'ar gida da Najeriya kaɗai ba, har ma da ƙasashen ƙetare. Al'amarin da matsalar tsaro ke ta kai zai kai shekara da shekaru. 'Yan bindigar dai sun jima suna kai hare-hare waɗannan yankuna. To amma yanzu lamarin ya munana saboda ga alama suna neman mamaye yankunan ne da nufin sanya ƙa'idojin gudanar da rayuwa. Shugaban.